Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa. Hajiya Mira za ta ziyarce ku ta kuma kasance da ku tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani, har zuwa ranar 5 ga watan Disamba. Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwado da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Kusa da ita Ammi ta zauna tare da ambaton sunanta a nitse, ta ce dole ne zaki ji zafin sakin da Sam'an ya yi miki ba tare da sanin ki ba. Na san sai kin yi jiyar hakan a zuciyarki tunda kina ƙaunar mijinki. Sai dai shi a ganin sa bai yi hakan dan ya musguna miki ba. Aisha, wallahi ko a yanzu da kike firi babu auren kowa akan ki sai idda. Matukar ba kya son auren Mujib, ba zan taɓa bari ki aure shi ba. Ki daina kuka kin ji? Ta faɗa tare da rungumo Aisha tana rarrashinta. Ƙara shigewa jikinta Aisha ta yi tana kuka. Ta sani kawaici kawai Ammi ke yi mata, amma ta san a yanzu ba ta da buri da ya wuce rayuwar Mujib ta daidaita fiye da ta da. Ta ce kun gama min komai, kun riƙe ni, kun bani tarbiyya, na girma cikin kulawar ku a matsayina na marainiya. Wallahi Ammi, ba ya Mujib ba, ko wane ne kuka zaɓa min zan aure shi. Dago da ita Ammi ta yi ta ce ba wai ina nufin yi miki dole ba ne Aisha, kina da zaɓi. Ki daina duban mu, kar ki cuci kanki. Matukar ba kya son Mujib ki faɗa min, kar ki ji komai. Daga ke har shi ɗaya kuke a gurina. Da sauri Aisha ta share hawayen ta ce Ammi na amince. Ita ce kalmar ta subuce daga bakinta dan tana so da kawarwa da Ammi da damuwarta da ke cikin zuciyarta wata da watanni. Rarrashinta Ammi take yi sosai kafin ta daina kuka. Cikin watanni 2 da 'yan kwanaki Aisha ta kammala iddarta. A falo Abba ya tara su Ammi da Aisha da kuma ya Mujib, wanda izuwa yanzu ko ba weekend ba yana hanyar zuwa Katsina daga Abuja duk dan saboda Aisha. A falo Abba ya tara su cikin nutsuwa. Abba ya gyaran murya ya soma cewa alhamdulillah Aisha, yanzu kin kammala iddarki, don haka ki fitar da miji. Duba da yadda tun kina cikin idda mutane da dama sun mun maganar ki, to yanzu ne lokacin da zaki fitar da miji ki yi aure. A hargitse ya dago da idanuwansa yana kallon Abba da ke ƙoƙarin tare masa hanya. Mai da dubansa yayi ga Aisha yana zuba mata tsimammin idanunsa yana jiran jin amsar da za ta baiwa Abba. Sun koyar da kai Aisha ta yi tana wasa da yatsun hannunta cike da jin nauyin Abba take magana cikin muryarta mai sanyi. Ainihin Abba, ban da zaɓi, wuƙa da nama duka a hannunku suke. Murmushin jin daɗi Ammi ta yi dan ta so ta hango hikimar Aisha. Shi kuwa Mujib har ya fara haɗa gumi. Wata ajiyar zuciya ce ta kubuce masa wadda bai yadda ya bari sautinta ya fito ba. So yake su haɗa idanu da Aisha amma ta ki ɗago da kanta bare ta dube shi. Murmushi irin nasu na dattawa Abba ya yi. Ya ce ‘yata, kar ki manta a yanzu ke ce da ikon zaɓen mijin da zaki aura. Ki bar maganar tsohon mijinki da ya sake ki saboda Mujib, wannan yarinta ce da shirme. Ki fitar da guda ɗaya daga cikin manemanki wanda ya kwanta miki a rai. Shiru ta yi kanta a sunkuye dan ita ba fita take yi ba, sannan babu wanda ke zuwa wurinta. Mujib kuwa daga inda yake zaka iya jiyo yanda zuciyarsa ke bugawa. Cikin hikima Abba ya ci gaba da magana jin Aisha ta yi shiru. Ya ce ko kina bayan tsohon mijinki ne ke ma? Wani irin nauyin sa Abba ta ji kanta a ƙasa ta yi saurin tashi ta shige ciki. Dariya suka yi baki ɗayan su har da Ammi da take jin wani farin ciki na ratsa ta. Ko a haka sun fahimci mai Aisha take nufi. Gogon naku kuwa limshe idanu yayi tare da sakin wata sassanyar ajiyar zuciya. Bai san lokacin da ya farta alhamdulillah. Ammi ta kalle shi tace ja'iri, sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Ta yi magana tana dariya tana duban Mujib ɗin. Tashi yayi yana dariya ƙasa ƙasa tare da sosa ƙeya ya bar falon. Mayar da dubansa Abba yayi ga Ammi ya ci gaba da cewa masha Allah, to kin ga hikimar yin hakan, bana so Aisha ta cuci ni, kin ga yanzu mun fahimce ta. Abba ya faɗa yana fuskantar Ammi. Jinjina kai kawai take yi tana murmushi ita ma. Ya ce kin ga haɗo min Fruit salad ɗin nan ki kawo min ciki. Abba ya faɗa tare da wucewa ɓangaren sa. Kicin ita ma Ammi ta wuce ta soma haɗa masa abin da ya buƙata. Tunda Aisha ta aminta da auren Mujib dan farin cikin sa Abba, Mujib yake ganin hanyar shawo kan Aisha abu ne mai sauƙi a gare shi tunda dai ta bashi dama. Ashe aiki ja ne kwanciya a gabansa, dan ba ƙaramin kisan mummuke da wana shi Aisha ke yi ba. Duk yanda ya so ya samu damar ganawa da ita ta ki bashi dama. Bata kuma bari Ammi ta fahimci komai ba, sosai take wahalar da shi. Aisha kam da taimakon addu'a ta soma jin son Sam'an na fita daga zuciyarta. Zuwa lokacin ta dukufa da addu'ar Allah ya saka mata son Mujib din, tunda bata da mafita sai ta auren sa, don ta amsa hakan, wanda take tunanin hakan ne maslaha da farin cikin gidan nasu. Da yamma yana gida bayan yayi wanka ya fito baranda a ɓangaren sa sama. Ta saman tsaunin benen Mujib ke kallon Aisha da ke zaune akan kujera ita da Afra a tsakiyar farfajiyar gidan tana taya ta homework. Cikin tsananin sha'awar su ya zuba musu fararen idanuwansa da yake limshewa. Murmushi kawai yake yi yana shafa kasumbarsa. Ya kuma kafe Aisha da mayatattun idanuwansa. Saukowa yayi daga kan benen ya nufi compound ɗin da suke. A hankali yayi sallama, bai damu da ta amsa masa ba. Ya ɗago Afra yana shafa fuskarta. Ya ce, "Baby na, tafi wurin Ammi ki ce ta baki sauran chocolate ɗin da na siyo miki." Cike da jin daɗi Afra ta shige cikin gidan tana murna. Jawo kujerar da Afra ta tashi yayi ya matso da kujerar gab da Aisha sosai yana fuskantar ta. Zuba mata mayan idanuwansa ya kuma yi yana yi wa Allah tasbihi. Gaskiya Aisha tana daga cikin kyawawan mata, ga nutsuwa da sanyin hali. Ita ko Aisha tunda ya zauna ta ɗauke idanuwanta gefe tana basar da shi. Kallon da yake mata ya ɗaure ta sosai, ya hana ta tashi. Har wani lokacin tana jin yadda ƙwayar idanunsa ke yawo a fuskarta. Hakan ya tilasta mata ƙara haɗe fuska. Ta dube shi ta sake ɗauke kai ta ce, "Akan me ka kora ta kuma muna aiki?" Ya ce, "Saboda ina son magana da matata." Ya jefo mata amsar yana narkewa akan kujerar tare da girgiza ƙafarsa. Juyar da manyan idanuwanta ta yi tana sauke su gefe ta ce, "Kar ka cika zaƙewa da yawa fa." Murmushi ya yi yadda take masa maganar cikin iko. Lallai sarauta za ta yi wa Angel ɗinsa kyau. Ya ce, "Ba laifi ba ne don na zaƙe ga abin da nake gab da mallakarsa." Ya ida maganar tare da matso da fuskarsa yadda zai iya shakar ƙamshin turaren jikinta. Ya ce, "Na san kina so na, na san ba za ki bari na mutu ba. Kawai malama ki ware ki fiddo min da zallar soyayya ta." Ya kare maganar yana tsare ta da wani irin kallo yana murmushi. Ita ma ɗan guntun murmushin ta yi tana son ƙaryata tunaninsa ta ce, "Ka daina yaudarar kanka, albarkacin masu albarkaci kawai ka ci." Ya ce, "Ban damu ba, na san zaki zama tawa kuma dole na san zaki so ni." Ya kare maganar yana ɗaga shoulder ɗinsa. Tashi Aisha ta yi da zumar barin gurin, ya yi saurin saka kafarsa ya tare hanyar. Yana murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji?" Tare da haɗe hannayensa guda biyu yana bata haƙuri. Yanayin da ya yi ya so ya bata dariya amma ta dake, sai wani narkewa yake yi. Shi ala dole sai ya dasa mata tausayinsa a cikin ranta. "Ki zauna please, ina so mu fahimci junanmu. Ki bani wannan damar domin ta haka ne za mu gina rayuwar mai cike da inganci." Ba dan taso ba ta koma ta zauna, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Tun yana yi mata hira ba ta kula shi har ta fara jefo masa amsa kaɗan kaɗan. Shi kam ko a hakan ma ya ji sanyi a cikin ransa. Aisha ce da Sadiya zaune tana ba ta labarin abubuwan da ke faruwa. Ta ce, "Wai me kike nufi ne?" Sadiya ta jefo wa Aisha tambayar tana riƙe haɓa. Murmushi Aisha ta yi tare da zuba wa Sadiya idanu kawai. Har lokacin mamaki ya gaza ɓoyuwa a fuskar Sadiya. Ta ce, "Tabɗijan, amma ni fa ban ga namiji irin Sam'an ko a rubuce-rubucen littattafai ba balantana fim. Amma fa yayi jihadi ya ceto rayuwar Mujib." Limshe idanu Aisha ta yi kafin ta ce, "Ni kaina Sam'an har yanzu mamakin sa nake yi. Anya kuwa akwai amintaka irin haka a wannan zamanin? Ni ma sai yanzu ne na iya fahimtar sa. Sai dai na ta'allaka hakan da matar mutum kabarinsa, kuma wani baya taba zama da matar wani." "Wannan gaskiya ne, sai dai ya kamata ki nuna wa Mujib kuransa na baya domin ya kuma ganin daraja da kimar ki. Wallahi da ni ce sai na juya shi kafin nan." Dariya Aisha ta danyi ta ce, "Tab, an faɗa miki ni yana ganin fuskata ma?" Dariya suka kuma yi. Hira suke yi sosai kafin Sadiyar ta bar wurin, har wurin ajiye motoci Aisha ta raka ta. Matukar Mujib yana Katsina to kuwa yana tare da Aisha. Idan tana ɗakin ta ya ishe ta kenan da waya ko kuma text message. Ba ta da sakat har sai ta fito. Duk da nauyi da kunyar Ammi da ta fara ji, shi kuwa Mujib ko a jikinsa. Duk dawowar da zai yi weekend da nau'in tsarabar da zai yi wa Aisha. Lokaci guda Mujib ya sauya ya dawo wani simple man da shi. Sai dai har yanzu izzarsa da muskilancinsa na nan, wanda kuwa nature ɗinsa ne a haka. Tun Aisha ba ta sakewa da shi har ta fara sakewa da shi. Wani irin kulafucinta yake yi. Dan ma Ammi na taka masa barki, san bai da kunya akan Aisha. Sati 3 kawai aka ja Abba ya tsaida ranar auren Mujib da Aisha. Tsananin farin ciki zuciyar Mujib ba a magana. Haka ya dinga barin kuɗi tun daga wurin aikinsa har ma'aikatan gidan. Ashe zai ga ranar da ya fidda ran ganinta, zai ga ranar da Aisha za ta zama mallakinsa. Ita kanta mamakin irin mayan san da Mujib yake yi mata take yi. Baya ƙaunar abin da zai sa ya bata mata rai ko da a rashin sani ne. Tsananin kishinta yake yi sosai. Dan a yanzu driver ya ware mata da zai dinga kai ta ko ina take buƙata. Ya tsaya.
Ya maido ta kuma har ta gama. Hatta driving ya hana ta, wai baya so ta wahala. Bangaren Sam'an ma ya yi yaƙi da zuciyarsa da ƙarfin addu'a, ya cire son Aisha daga zuciyarsa duk da ya sha wahala sosai. Sai dai karɓar soyayyar Nabila da ya yi gadan-gadan ta taimaka masa wurin rage masa ciwonsa. Yanzu kam ya baiwa Nabila zuciyarsa gaba ɗaya, ta kuma yi nasarar mamaye ta da nuna masa zallar soyayyar da bata samu damar nuna masa ba a baya. Bangaren bikinsu kuwa an gama shirya komai na hidima, a lokacin ne kuma Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa. Dole aka ɗage auren har zuwa ta fita daga jimamin rashinsa. Dan Nabila sosai ta kaɗu da tashin hankalin rasa mahaifinta da ta yi. Ko da aka yi addu'ar 40, hakan ya yi daidai da mako 2 auren Mujib da Aisha. Alfarma Sam'an ya nema a ƙara mako 2 ya haɗe da nasu su shiga ciki a tare. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Mujib ba. Mujib kam ba iya Aminu yake kallon Sam'an ba, yana jin sa kamar cikin uwa ɗaya suka kwanta. Komai nasu tare suke yi fiye da da, ga muguwar shakuwa da ta kuma ninkuwa tsakaninsu. Yana ofis yana aiki cikin nutsuwa, ya ɗauko wayarsa ya fitar da ita daga silent sakamakon meeting ɗin da suka shiga. Miss call ɗin Sam'an ya gani, murmushi Mujib ya yi tare da mayar da kiran, sai ta kusan katsewa kafin Sam'an ya ɗaga. Ya ce, "Nabila dai ta ɓoye min kai ko? Mun fito daga meeting ne nake ganin miss call ɗinka." Ya ƙare maganar yana juyawa akan kujerar da yake kai. Yar dariya Sam'an ya yi kafin ya ce, "I'm sorry, yanzu haka ma ina gabanta. Da ƙyar na samu ta bar na yi picking, sai na faɗa mata kai ne kafin ta bar ni in ɗaga wayar." Sosai Mujib ya yi dariya tare da miƙa gaisuwarsa gurin Nabila. Hira suka yi sosai wacce dukkan abin da ya shafi hidimar bikinsu ne. Sun ɗan taɓa magana kafin Mujib ya ce, "Ya kamata daina bar ku haka, kada na yi laifi a wurin Nabila. Idan na shigo Katsina za mu ci gaba da tattaunawa." Sallama suka yi kafin ya ajiye wayar cike da nutsuwa da farin ciki da ke ɗibansa. Saura kwanaki 10 biki, daga kowane ɓangaren amare Aisha da Nabila sun fara shiri. Bakin aljihu angwayen suka sakar wa amare na dukkan wani abun buƙata na hidima da za su nema don tare suka haɗe hidimar. Ta ko'ina Ammi gyara Aisha take yi sosai, musamman ma kasancewar ta taɓa yin aure. Anko kala uku aka fiddo ta kowane ɓangare, kowane fanni angwaye sun yi rawar gani wurin gwangwaje amaren nasu da kayan lefe na ji na faɗa. Aisha ta kuma gogewa, ta kuma yin fresh da ita, fatar ta har wani kyalli take yi. Ta ko'ina Ammi gyara ta take yi ciki da waje, duk inda ta gifta kamshi ne ke binta. Duk yadda Mujib ya so ganin Aisha, Ammi ta ki bashi ƙofar, baki ɗaya kansa rawa yake yi akan Aisha, sai rawar kafa yake yi. Kashe wayoyinta Aisha ta yi da gangan, musamman da bikin ya rage saura kwanaki 3, don san Mujib ya hana ta sakat. Wayar ta ce ta soma ƙara a lokacin da ta fito daga wanka ɗaure da towel. Dariya Sadiya ta yi da take gyara bed ɗin da wani irin bedsheet, tana miƙo wa Aisha wayar. Ta ce, "Mutumin naki fa ya matsa, please ki taimaka masa haka nan mana." Murmushi Aisha ta yi tare da zama akan stool, tana taɓe baki tana shafa haɗin humar da Anti Maryam da Ammi suka yi mata. Ta ce, "Share shi kawai," ta faɗa a taƙaice tana ci gaba da abin da ke gabanta. "No, gaskiya ya fara bani tausayi, ya kamata ki picking," Sadiya ta faɗa tare da ɗaukan kiran tana kanga wayar a kunnen Aisha. Wata iriyar ajiyar zuciya ta ji ya saki, ya soma faɗin, "Angel, kin kyauta min kuwa? Me yasa zaki horar da ni da rashin jinki a tattare da ni? Kin san kuwa hatsarin da ke tattare da hakan a gare ni?" Ita ma Aishar limshe idanu ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri, ka san fa ina busy ko?" Murmushin ƙarfin hali yayi ce, "To na ji agogo, amma dan Allah ki fito na ganki. Wallahi ba zan iya bacci ba, I'm serious." Zaro idanu Aisha ta yi tana kallon Sadiya da ita ma kallonta take yi tana yi mata dariya. A hankali ta soma rarrashin sa akan ya bari sai da safe sa haɗu, amma fafur yaƙi. Tamkar yaro haka ya koma mata. Lallaba shi ta yi akan za ta fito. Suna gama waya ta kashe wayar ta. Sadiya kuwa na ta masifa akan abin da ta yi. Ita kam ta yi banza da ita, da ta ishe ta ma sai cewa ta yi Ammi ce ta hana ta fita wurinsa. Don haka haƙuri kawai zai yi tun da gaba ɗaya shi za a kai mawa. Sadiya ta ce, "Amma gaskiya ki rage baiwa bawan Allah nan wahala. Wallahi har ya fara bani tausayi." Dariya kawai Aisha ta yi ta ci gaba da sanya kayanta. Ranar daren biki aka ɗauko wata shahararriyar malama ta ba da lakca mai zafi game da rayuwar aure. Dukan wanda ke gurin sai da jikinsa ya sanyaya. Daga ƙarshe ta dira da baiwa amarya nasihar haƙuri a zaman gidan miji. Kuka Aisha take yi sosai, wanda ya zame mata tamkar shine lokaci na farko da za ta bar su Ammi. Da daddare ma Abba da Ammi suka dare da yi mata nasiha mai shiga jiki. Ajiyar zuciya kawai Aisha ke saukewa ta irin waɗanda suka ci kuka suka gaji. Haka Anti Maryam ta dinga bata baki tana rarrashinta. Washe garin Juma'a misalin ƙarfe 2:30 na rana, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Mujibullahi Ahmad Sani da amaryarsa Aisha Mudassir Sani. Sai Sam'an Muhammad da amaryarsa Nabila Usman akan sadaki ₦100,000 a babban masallacin Sarkin Katsina na Juma'a da ke a birnin Katsinan Dikko, wanda ya samu halartar manyan kusoshin gwamnati da shahararrun 'yan kasuwa da 'yan jarida. Zubewa Mujib ya yi a nan take yi sujjada yana godiya ga Allah da ya azurta shi da Aisha har da hawayensa. Sam'an kuwa baki ya ƙi rufuwa, baki ɗaya angwayen sai musabaha suke yi.
Da jama'a yayin da suka angwance cikin wata dakakkiyar gizna, ɗinkin babban riga, sun yi anko, komai nasu iri ɗaya, hatta takalma da irin ɗinkin sun yi masifar ɗaukan hankalin dukkan wanda ya gansu, sai hotuna suke ta sha abinsu. Da daddare kuwa ƙayatacciyar dinner aka shirya, aka ci aka sha, daga nan aka wuce da amare kowace gidanta. Sai bayan tafiyar sa Anti Maryam ne Aisha ta ji kewa ta ishe ta. Kwatanta tsaruwar gidan ɗaukar lokaci ne, baki ɗaya katon gidan ya yi mata faɗi. Banɗaki ta shiga ta yi wanka, ta sauya kaya zuwa na bacci, ta sanya wa ƙofar ta makulli, ta haye gado. Tana jin shigowar Mujib ta yi kamar tana bacci. Jin ƙofar a rufe ne ya gane abin da take nufi da hakan. Murmushi ya yi kawai tare da tura mata saƙo: "Na gode Angel, ki ci gaba da wahalar da ni, ki kula min da kanki, za ki yi bayani idan muka haɗu." Yana tura mata ya nufi nasa ɓangaren cikin farin ciki da nishaɗi, haɗi da nutsuwa da ya jima bai yi irin ta ba. Tana duba saƙon ta ɗan yi murmushi kawai, sai ta ji duk ya bata tausayi, ta ji san bata kyauta ba. Ita dai ta san zuciyarta ta kamu da ƙaunarsa, amma gangar jikinta ta gaza gasgata hakan. Limshe idanu ta yi tare da komawa ta kwanta, don sosai take jin gajiya na ratsa ta. Wurin ƙarfe 9 na safe, Aisha ta gama shirinta cikin wani tsadaddan material, ɗinkin riga da skirt wanda ya bayyana da dukkan wata halittar jikinta. Ga wani irin fitinannen kamshi da yake fita a jikin nata. Ita kanta ta san ta haɗu. Flat shoe ɗinta ta zira da zummar ta samar wa muskilin nata abin da zai karya. A dining table ta tarar da manyan flask. Cikin taku mai ɗaukar hankali ta ƙaraso dining table ɗin, ta soma buɗe flask ɗin. Farfesun kan rago ne sai kuma soyayyen dankali. Limshe idanu Aisha ta yi, Allah sarki, ko shakka babu wannan aikin Ammi ne. Kicin ta nufa za ta ɗauko plates da cokula. Mujib da ya fito daga nasa ɓangaren a lokacin rungumo ta yi ta baya tare da aza kansa a tsakanin wuyanta. Ya zagayo da hannunsa a waist ɗinta ya ce, "Amarya mai gudun angonta, kin tashi lafiya?" Ajiyar zuciya Aisha ta yi, sai ta ji duk bata kyauta masa ba. Juyowa ta yi, still tana jikinsa. Sun koyar da kanta ta yi dan ba za ta iya jurar kallon da yake jifanta da shi ba. Cikin sassanyen murya ta gaida shi, "Ya Mujib, ina kwana?" Sauke ajiyar zuciya ya yi tare da ɗora labbansa a kan nata, ya ɗan ciza kaɗan har sai da ta ɗan yi ƙara kafin ya tallafo face ɗinta har hancinsu na gogar juna. Ya ce, "Ba haka ake gaida miji ba, da wannan salon zaki dinga gaishe ni, kuma ba suna na yaya ba." Murmushi ta yi tare da rufe idanunta kafin ta buɗe su ta soma kiciniyar ƙwace jikinta daga nasa, amma ta kasa, sai ta lallaɓa shi kafin ya rabu da ita. A tare suka fito dining area ɗin, akan cinyarsa ya zaunar da ita, wai shine zai bata abincin. Tun tana jin nauyi haka dai ta warware, dan shi kam ko a jikinsa. Sai da suka cika tumbinsu yana ci yana zuba mata santi kafin suka kammala. Cak ya ɗauke ta, bai jira da ita ko ina ba sai a cikin ɗakinsa. A nan fa dinga faɗa mata kalamai na irin yadda yake tsantsar ƙaunarta. Duk yinin ranar Mujib ya gaza barin Aisha, yana manne da ita. A ranar dai ta shaida da irin takurarsa, barin ma lokacin da dare yayi. Bayan fitar ta sallar isha'i kafin ya dawo, ta yi wanka ta shirya masa abincin da Ammi ta kuma aiko masa da shi a dining table. Bangaren ta ta wuce ta sauya kaya daga atamfa zuwa wata doguwar rigar bacci. Iyakacin rigar gwiwa ta tsaya mata. Ki ta saka ta rufe ƙofar tana murmushin mugunta ta haye kan gadonta. A hankali bacci ya awon gaba da ita. Sai dai tana cikin baccin ta ji kamar ana shishinar ta. Bata kuma tabbatarwa ba sai ta ji hannun mutum na yawo a jikinta. Cikin tsananin razana ta ware idanuwanta. Tsananin tsoron ganin Mujib ya cika ta, dan a iya saninta ta rufe ƙofar, to ya aka yi ya shigo? Za ta yi magana kenan ya haɗe bakin sauri ɗaya. Cikin wata irin kasalalliyar murya ya ce, "Angel, Allah ya halatta min ke, me yasa kike ƙoƙarin haramta min kanki?" Shiru Aisha ta yi tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa, baki ɗaya jikinta ya yi sanyi. Sai a yanzu ne ta fahimci maybe akwai spare key a hannunsa. Ya ce, "Ko so kike ki cutar da ni ne, Humaira?" Ya faɗa yana ɗago da fuskarta. Kallon da yake jifanta da shi kaɗai ya sakar mata da kasala. Ya ce, "Don Allah Aisha ki bani dama, ina so mu raye daren yau. Ashe ba za ki yi ƙoƙarin yaye min damuwar sama da shekaru 4 da nake ciki ba?" Shirin da ta yi ya saka shi ci gaba da yin abin da yake yi. Sai da ya tabbatar ya samu nutsuwa tukunna sannan ya sarara mata. Rungume ta yayi tamkar za a ƙwace masa ita. Still hawaye yake yi yana shafa gadon bayanta yana sanya mata albarka. Baya jin akwai wata mace da ta tattara sirrin da Angel ɗinsa take da shi, irin su kalilan ne ko a cikin mata. Ita kam hawaye take yi har lokacin. A haka har baccin wahala yayi awon gaba da ita. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.